أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل، صلوات الله وسلامه على هذا الرسول، ورضي الله عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan maraice na ranar Laraba, 21 ga watan Ramalana, hijira 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 4, 2023, inda Allah ta'ala ya sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kwari da ke nan Sokoto bayan sallar tarawih domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. Har yanzu dai muna nan cikin Suratul Hijr, amma yau ne za mu kai ƙarshen ta a ɓangaren tafsiri insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama albishiri da ya basa wato Fatiha, wato ita ce sab'ul masani. Jiya mun ɗaya takaitaccen bayani a kai. To wanda aka ba Alƙur'ani, Allah ce na baka Fatiha kuma wal Qur'anil azimi. Ai Alqur'anil azimi na cikin sab'ul, ai sab'ul masani na cikin Alqur'anil azim. Wannan shine akan ce ma wato ainihin adabul ami alal khas, domin ai Fatiha tana ciki kenan. Saboda haka wanda aka ba Alqur'ani an ba shi komi. Sai Allah ce ma Annabi, la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Manzo Allah, kada ka sanya idanunka kana kallon waɗannan bangarori da nuwa wata ni'ima daga cikin su. Kada ka yi wannan. Kada ka ba da kulawarka ga waɗansu kafirai da ka gana ba wasu ni'imomi. A'a, sam, kada ka yi wannan. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya kawo da idanunsa daga kallon ni'imar da aka wa waɗansu. To duk wani wanda an kawa ni'ima duniyan nan baran manzon Allah na. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi mai ni'imar da ta yi kowa. Allah ka saka man mallam mai albarka da alheri. Yace duk duniya ba an ba Annabi ko ba a rahami ne ana ayya mashi mami ko sukan ce dubin hadarin kaji. In ji mallaman mu na zaure, dubin hadarin kaji. A kaji ka dubin hadari. Da ijiya ya kauce da ijiya ke ko. Saboda haka bai ɗauke ta komi ba kenan ko? Na'am. Saboda haka duk duniyar manzo Allah bai ɗauke ta komi ba.
Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda ma suqiya minha kafirun shirbata ma'in. Duk duniyar da tana da matsayi inda Allah kamar girman kikikin sauro, da ba a sha da kahiri ruwa a ciki ba. Duniya gaba ɗaya ba komai ta ba ga Allah. Balle Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah gaba ɗaya babu ruwa ne da duniyar. Duniyar da abin da a cikin duniyar babu ruwan manzon Allah da shi. Sannan kuma wato in Allah ya ba, malamai suka ce nan abin da Allah ya ce ma Annabi, na baka Fatiha, ɗungurungun Qur'anin ma da Fatiha take ciki na baka shi. To tunda na baka Qur'ani, manzo Allah kakka dibi wasu masu duniya. Malamai suka ce to duk wanda Allah ya ba Alqur'ani, akwai hadisi ingantacce daga Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, waton babban sahabin manzon Allah kenan, na dama ga manzon Allah kenan, ko an so ko an ƙi, ko an yadda ko ba a yadda ba, babu kamar Abubakar As-Siddiq, ya an ka ɗebe annabawan Allah da manzannin Allah. To abin da Abubakar As-Siddiq yake cewa, ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man utiyal Qur'anu fara'a anna ahadan utiya min ad-dunya afdala mimma utiya. Duk wanda Allah ya ba Alqur'ani, ya dibi wani mutum cikin duniya ya ga an bashi abin da yake nashi, faqad saggara aziman wa azzama sagiran. Ya wato ainihin ya kaskasta babban abu, ya ɗauki kuma ƙaramin abu babba. Duk wanda Allah ya ba Alƙur'ani, to kashi dibi Allah bai mai komi, komi Allah ya ma. Yanzu yau ko baka hardace Qur'ani ba, Allah dai sa kai karatun Qur'ani ka iya. To kaka dibi Allah ya wa wani ni'ima da ta hita ka. Kai da zaka ɗauko Qur'ani kana karantawa, magana Allah, kowane harafi lada 10, ni'ima Allah, rahama Allah. Yau kai hijihi 10 in ka iya su, kai hijihi 2 in ka iya su da alhamdu zuwa amma. Ka zauna, ka yi arwallarka, ka ɗauko Ƙur'ani, ka buɗa, ka karanta, wa shamsi wa duhaha, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha. Kai kana karantawa ka san magana Allah ta. Ka karanta hijihin nan biyu da Allah baka, ka ƙare, kai addu'a ka tashi, ai Allah ya yi ma rahama. To balle har ka sauke, to balle har ka hardace Qur'ani. Su mahardatan Qur'ani ƴan gata na, ƴan gata na, babu kamar su. Suna cikin tuta da daraja ranar alƙiyama. Suna karanta Qur'ani, suna tsallake siraɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man lam yataganna bil Qur'ani, falaysa minna man lam yataganna bil Qur'ani, ko? Au kama qal. Duk wanda bai wadatu da Qur'ani ba, in ba shi Qur'ani, shi dibi akwai abin da bi Qur'ani, to bai tare da ni. Shi duk mahardaci Qur'ani ya gode ma Allah. Yana bisa ga haɗari kai in don riya yayi. Duk mai karatun Qur'ani don riya, to wallahi Allah zai ƙone shi ranar alƙiyama. Shi a haɗarin ƴan musabaka da ƴan mudala'a. Har abada ban yarda da musabaka ba, a faɗa ma kowa musabaka ban yarda da ita ba, don shari'a ba ta yarda da musabaka ba. A musabaka haramun ta. Yanzu wani zai je ne ya ɓace, babu rana ba don kanin haɗi ba, ba din sai ka yarda ba. Gaskiya ce kawai. Mu ka san shi Allah ya mu. Wani ya ce shin wasu waɗanne kala na? In sun yi da waɗanda su ba haka nan lamarin yake ba. Ba alfahari ba ko yabon kai, muna waɗin abin da a gaskiya ne. Mutanen mu ba suna muƙabala ba, suna musabaka ba. Ga wani da ɗalibai mallama musabaka da makarantun ne da muɗala. A kai a faɗi gaskiya ko gare ka tabbiyo. Musabaka, muɗala a tushe da mutar da su tsakani da Allah. Iyaka son rai na duniya ta zamani ta kawo ta da ƴan ƙungiyoyin gada annan suna ɓacin Annabi, suna rera Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba tsakani da Allah ba. Biya musabaka, wanga ya taho da waccan da waccan, ko da wanga da wanga da waccan makaranta daga wanga ya karanta Qur'ani, wanga ji a ce wanga ya canye wanga. To da Qur'ani za a haka nan? Subhanallah. Haka haka an sauka da Qur'ani. A zamanin manzon Allah ya taɓa cewa da wancan da wancan, wanga ya wuce, wanga ya wuce, wanga a ba wanga kyauta. Tsakani da Allah ana dai biɗar kuɗi da ita, ana biɗar suna da ita, ana biɗar yabo a ce shi ya canye. A gane? To in dai don Allah ka yi, in an biɗe ka musabaka ko ke ki ce a hishe ki.
Tsakani da Allah, duk wanda ka diba Shaɗibiya karanta, wallahi mallam waɗa ma, duk wanda ya ɗauki Qur'ani musabaka ko don ya karanta a ce ya iya a bashi kaza, wallahi ran kiyama sai an ƙone shi. Malam Abdullahi Gwandu, babban mallamin ƙasar ga gaba ɗaya, a cikin littafi ne wanda ya Fara'idul Jalila akan Alƙur'ani, yana mai cewa wa jubbu huznin rasidul qurra'i a anil mura'i na ulil huyala'i. Yace wani rahi na Allah ta nada jubbu huznin a suna ne cikin wuta, kuma hadisi ne ingantacce mai Shaɗibiya ya kawo shi. Rasidul qurra'i shi an ka bage ma makarantar Qur'ani. A ani ya ce ina nin almara'ina masu riya da Qur'ani su yi don a san su iya, ulil khuyala yan takama da sun iya Qur'ani, ran kiyama ga masarkin su. Ba ni ne faɗi ba. To faɗa min bambancin magana musabaka. Daga muna gwada mun gwamnati kuɗi da ke kashe ga musabaka ke wahala banza ke kashe mu talakawa kuɗi. Da local government, local government da sauransu. Da masu mulki kuɗi da ke da suka kashe ma musabaka da sarakuna da uwayen ƙasa da masu kuɗi da bana in an ga takarda ku ce ba ku ba da kokon. Ko ka bai ka taimaka ga ɓanna. In ko akwai hujja ko guntuwa ta mu an ji ta mu a kawo mana, muna jira. Inda manzon Allah ya musabaka ko ya ce ai kullu bid'atin wa kullu dalala. To musabaka bid'a ta zamanin annabi ba ai ba, zamanin sahabbai ba ai ba, zamanin tabi'un ba ai ba, zamanin tabi'ut tabi'ina, zamanin su dan gode ba ai ba. Tsakani da Allah riya ce don wanga iya wanga illa wani zai ji duk ba mu kyauta mai fito babu komai, mun dai faɗi gaskiya. An fahimta ko? Saboda haka waɗannan abubuwa ya kamata a nisance su, a bayyin su. Tsakani da Allah. Malaman islamiyya a yi hankuri yau kan gare ku ta kewayo. To duk ba muna da islamiyya ba? Ko ba mu da su? Muna da su. Ko yanzu a masallacinmu na Minannata kusan ɗalibi da ɗaliba kusan 30 na haddace Qur'ani. Mallamar ba su ko haka na baki la ya ka kuma ko mallama makaranta su Alwa'is, su Tirmidhi da su malama su ba da su Sheikh Nazir, fiye da kusan ɗalibi ɗaliba 30 muke da su, da namiji da mace, waɗanda muka tsammanin bana sun haddace Qur'ani. Misali ne ne faɗa, saboda haka ba ai mun ce ba a yi ba ko kuma Allah ya ƙara kawo mana mahaddata Qur'ani cikin mata ko. To saboda ko yanzu ma waɗanda za a yi ina ganin ke akwai yara na ci. Misali ne dai na buga dan ba wai don ka ce ba mu kula ba, a'a, a yi a iya Qur'ani amma abin musabaka. To shi ko duk mace in duk wanda ya haddace Qur'ani yana da daraja da matsayi. Ba a wasa irin ta cin zarafi da mahaddaci Qur'ani, ba a zagin mahaddaci Qur'ani. Mahaddaci Qur'ani ya koma ya ji tsoron Allah. Mahaddaci Qur'ani kai yayi zina, kai yayi zina, kai yayi liwaɗi, kar ta yi lesbian, kar shi kama kiba, kar shi kama wasanni ko waɗanne iri, daraja gare shi inda Allah, don Alƙur'ani a cikin kai ne. An gane ko? Har misali aka buga da mahaddaci Qur'ani ga wasu matsaloli. Saboda ya kamata a kula da wannan. Dan kaga ana buga misali da handset wadda adda Qur'ani, ana shiga da ita toilet ko ba a shiga da ita, tunda tana da Qur'ani complete, babu komai ana shiga da ita, don Qur'ani cikin ta yake, ko kawa cikin ta baka gani dai. An yi kiyasi da mutum mahaddacin Qur'ani ai yana shiga toilet ko bai shiga toilet, ko likita ya buɗe shi bai ganin Qur'ani, ko ba haka nana ba? To saboda haka ba duk wanda Allah ya ba Qur'ani shi gode ma Allah. Akwai ni'ima Qur'ani, a karanta a samu lada. Qur'ani ya cece ka ranar alkiyama, a baka ceto ranar kiyama. Yaro ya haddace Qur'ani, shi ceci iyaye ne ranar kiyama, iyaye ne su shigo cikin kayan kawa kamar da mai Shaɗibiya waɗi ranar alkiyama. Mai Shaɗibiya ce daɗa balle shi makarancin Qur'ani. An gane ko? Saboda haka kullum shi Qur'ani daraja gare shi. Tun muna karantar da yara ƙanana ɗalibai masu karatun Qur'ani da harda, na taɓa yin wata waƙa mai tsawo akan Alƙur'ani wadda ina jin amshinta da Ƙur'ani muka taƙama babu kamar sa a wajenmu. To ciki akwai irin da kaucewa ka san ɗan naka in ya san bismillah nan ta Ƙur'ani, zunubai naka an yafe saboda darajar Ƙur'ani. Uwa ta sa balle wannan da ya koya sai Ƙur'ani. Shekara kusan nawa da muka zama. To saboda darajar da a cikin Qur'ani, yara ga gida in sun ga karanta Qur'ani, gidan nan tsari na. Karatun kai da Qur'ani kai yan makarantar ka ta allo da ƙananan yara, Allah na saukar da rahama da daraja saboda Alƙur'ani. In kana cikin baƙin ciki ka karanta Qur'ani ka warke. In musiba ta tashi an karanta Qur'ani a ji dama saboda darajar Qur'ani.
Kuma a rubuta ga masu sha irin mu da ka shan rubutu, a rubuta a sha don rashin lafiya ko cuta a warke, a yi tawada da Qur'ani a warke. Haka shi Abdullahi Gwandu ya faɗi cikin abin ga nashi, misalin littafi na nashi Miftahu Tafsir. Saboda haka ƙarƙashin wannan aya wal Qur'an al-azim da kuma ƙarƙashin la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum, bayanin gida ne na Qur'ani da mahaddata Qur'ani da masu ganin in sun iya Qur'ani su yi wasa da suna ganin Allah ya ba wani ni'imar da bai ba su ba, da kuma masu wasa da kaza na Qur'ani, ba ra'ayina na ba, manyan malaman tafsiri ƙarƙashin wagga aya sun ka tsaya sun kai bayani game da wanda Allah ya ba Qur'ani shi san matakin ɗauka, kashi alfahari, kashi walakanta kai ne, kashi kaza, sun ka zuba bayanai masu tsawo akan matsayin Qur'ani. Don shi nima da ni zo nan na tsaya na zuba gurgurun abin da Allah ta'ala ya kaddara. Don haka Allah ya nuna ma annabi na baka Qur'ani, kar ka ɗauki akwai abin da ya Qur'ani. To duk wanda Allah ya wa ilimi na Qur'ani ko ya bashi ilimi na addini ya kauda kai ne, tunda al'ulama warasul anbiya'i, wa an gaba inda Allah annabawa. To duk wanda Allah aza hanyar makaranta, to kuma yadda bi Allah yawa wani ni'imar da ta wuce tashi, to ya walakanta ni'imar Allah. Illa dai malamai su yi taka tsantsan, su bar sai da kansu, suna walakanta kansu, suna tozarta kansu, suna abubuwan da bai dace a ce malamai ne ke yin su ba. Wannan kuma bai dace ba. Sai Allah ya ce ma annabi wa hafil janahaka lil mu'minin. Sannan manzo Allah ka sassabtar da sashen ka ga mu'minai. Ana an yi aiki abin ga da yake kike, saboda ka san irin kamar a ce tsuntsu yadda yake abin ga kike ne ga ɗanai. To na ana ne manzon Allah kuma annabi haka yi. Manzon Allah ya sassabtar da komai. Law kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Manzon Allah inda irin kakkabar zuciyar nan gare ka mai gushi mai mira, duk sahabbai sun wace. To sai Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama mai sassafta ma mu'minai. Su wane Allah ce wa bil janahaka lil mu'minina? Sahabbai suna mu'minuna. Don sannan babu wani bisa doron ƙasa in ba sahabban manzon Allah ba, kuma suna sauna da annabi. Shi ne sa su kullun sahabban duk inda ka je ya ayyuhal ladzina amanu cikin Qur'ani sahabbai aka nuni. Dan nan babu amanu in ba su ba, babu amanu in ba su ba. Mai bacin sahabbai ran nan baka nan, babanka bai nan, innaka ba ta nan, kakakka ba ta nan, kakak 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 ba su nan. Amma sahabban nan su ɗin nan na amanu, kuma suna Allah ce ma ulaika humul mu'minuna haqqan. In kana fi dan mu'mini na haƙiƙa, to sai sahabin manzon Allah. To suna Allah ka ɗin annabi ga yadda ya kamata shi da su. Ashe kaga yadda annabi ma zai zauna da sahabbai, Allah ya koya ma manzon Allah. Saboda haka sahabbai 'yan gata ne, kuma sun haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya tausaya musu, saboda manzon Allah ya yi kowa kyakkyawan ɗabi'a. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ubangiji na ya tarbiyyantar shi ni. To Allah ya tarbiyyantar da annabi, akwai wanda ya tarbiyya kamar Allah? Ai shi da sa duk duniya babu masu tarbiyya kamar familin annabi, iyalan gidan annabi. Ai ba 'yan daraja waɗanda aka yi tarbiyya kamar iyalan annabi, dan su gidan annabci ne tarbiyyarsu. To kuma babu wanda aka tarbiyya kamar sahabban annabi, don manzon Allah ya tarbiyyarsu. To shi da sakan ga su sahabban manzon Allah akan girmama su, akan ba su matsayinsu, akan ba su darajarsu. Su an mu'minai na hakika. Da haka mu ƙara son sahabbai, kuma mu gode ma Allah da yayyo mu masoya sahabban manzon Allah. Sakkwatawa duk inda aka magana sahabban manzon Allah da an kawo Sakkwato sai ana cewa kamar Sakkwatawa. Ko ba haka ba? Ko renin wayo wani maki sahabbai kai wani gari a ce baka ta Sakkwato. To ashe sai mu gode ma Allah, ba yin muna ba, taimakon Allah na. Kuma mu Allah ya riga ya saya mana jinin son sahabbai. Ni wallahi baka son sahabban manzon Allah ko ni ban son ka gane ni, ko gani na kai ban yaye ma ba, balle har in gane ka ko mu mu'amala da kai. Saraka mu so sahabban manzon Allah, Allah ya yabe su ko ina, kuma su ne abokan manzon Allah, kuma su ne annabi alkace mai musu haka, kuma manzon Allah ya zauna da su komi ya yi musu, saboda sun zauna da wanda bai da girman kai, kuma manzon Allah duk abin da aka yi ya yi musu. Daga ciki manzon Allah sallama bai walakanta mutum don talauci ne. Ƙaramin yaro manzon Allah na bashi hannu su gaisa. Manzon Allah da babbar ƙarami suna sallama. Manzon Allah in ya taho da sahabbai ne sun jerowa suke, bai ma shiga gaba, ana biyo shi baya. Manzon Allah in ya to inda sahabbai ne zai zama ya jilisu haisu inta ilaihi majalis.
Duk inda ya iska wurin zama, manzon Allah nan yaka zaunawa, sallallahu alaihi wasallama. In manzon Allah ya ba wanga sahabi yau matsayi, gobe ya ba wanga, aza kaka yau na wanga yahi na wanga, saboda girman manzon Allah, saboda karimcin manzon Allah. Manzon Allah bai da girman kai cikin sahabbai ne, suna kwaggawa da manzon Allah kai yahi kowa fa. Tun duniya ha babu kamata yi, amma duk abincin da aka kama manzon Allah yana ci ne, bai tada abinci in ba wanda shari'a irin wanda mala'iku ba su so ne ba. Sallallahu alaihi wasallam. Irin su abin tafarnuwa da wasu abubuwa dai waɗanda ba a son ka abin gasu cikin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tada abinci. Sannan mace ka gayyata manzon Allah gidanta, tsaki bayan Allah, ina son ka taho gidana ka yi sallah saboda in samu wurin da kai sallah in samu albarka. Manzon Allah ya ja sahabbai su zo su yi mata sallah. Saboda ɗai manzon Allah shi mai sharan masallaci ya tabbatar wa manzon Allah ya kwaci su Abubakar ce a ta yi a dibota, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an ka ce ga gwamna ya taho dibi mutum ya haka kallo, ko shugaban ƙasa, to nan wa manzon Allah na. To haka annabi ke mara lahiya sai ya ja sahabbai ne a zo a dibo mara lahiya nan. To saboda haka manzon Allah ya babu abin da bai wa sahabbai ba. Sannan duk siffar sahabbai ita yake, shi hau doki, shi hau jaki, shi na tafiya ƙasa, wataran ko takalmi bai sawa, sallallahu alaihi wasallam. Don haka malamai sun yi ta rubutu akan ɗabi'o'in manzon Allah. To ɗabi'o'in manzon Allah ya sa kaga duk wanda ya ce ɗabi'an manzon Allah sai ya mamaki. Sannan manzon Allah ya yi kowa alheri. Baka taɓa ganin mai kyauta ba irin manzon Allah. Saboda manzon Allah la yabitu wa indahu dinaru aw dirhamun. Manzon Allah bai kwana gida ne da ko kwabo. Wagga ɗabi'a ta tana cikin ɗabi'o'in da ko kana son sunna annabi baka iyawa. Ko kwabo annabi bai kwana da shi gida ne. In kana son ka jarraba sunnan ka, gobe ka jarraba. Duk abin da ka mallaka ka kai ka kwanta da ko kwabo ka rabe shi. Shagunan ka, motocin ka, Alhaji Lana ka kai da ka gane ko? Saboda haka duk abin da aka mutum kaza kaza duk ka rabe, ka koma ka da daddare komi da gumin gidanka komi ka rabe, kai kwancin ka ko na kari ka bai, Allah zai baka na kari kayan sai. A'a, na ji an yi shi waƙa suna da wuya take kenan. Akwai sauran sunnoni. Kaji yan kasuwa, akwai sauran sunnoni. Sallallahu alaihi wasallam. Ko kobo manzon Allah bai kwana da shi gida ne. Tun matsayin gada Allah ya mai hayyabar duniya akwai sai da an gabe shi bashi wanda an gabiya. Sallallahu alaihi wasallam saboda kyauta. To saboda haka Allah ya ce ma adabi wa habil janahaka lil mu'minin, kuma lalle an gani, amma wallahi su ko sahabbai su ko sun bi shi. In yana magana wallahi an ka ce in suna sauraron annabi kana aza mutuwa an kai kan tsoron annabi. In za a magana wata sai an yi kusa ga kunne ne saboda ka a daga murya gaban manzon Allah sa sama. In manzon Allah yayyo kaki ya toho, wallahi ba a bari ya kai kasa, sharbe shi akai a shayi sharbe kakin manzon. In ya gama arwalla a riganga aka wala hakko kowa aka a samu kingin ruwan annabi a shayi. Ya a samu wani dan boto ya to yana taba manzon Allah. Muƙabalan nan sai an yi ta. Ai kwamishinan shari'a ce sai an yi ta, sai an yi ta. Ashe muna hici sun kai, ashe har ɗan ƙungiyar sai da an ka haɗa kai da su, sun ka aminta da bai kyauta ba. Kayan gobe sai sun ka rubuta takardu wai su sun wasa, wai sun yarda da abin da wancan ya ci. Kaga su ba su yi adalci ba, wai sun aminta. Mu ma bayanan ga da muka wasu ce wai dan me muka yi su? To annabi an ka taɓa, in bai dame ka ba mu ya wallahi duk duniya inda an ka taɓa annabi sai mu yi magana. Ko cikin ƙasa an ka taɓa annabi wallahi sai mu yi magana, sai dai mu koma cikin ƙasa tare da waɗannan. Manzon Allah to duk abin da ba karanta ba manzon Allah na aka fara mana abubuwa ne ba eh kaza eh kaza. To ga Allah ya ce wa hafiz zalaka lil mu'minin wa qul inni ana an-nasirul mubin. Manzon Allah ka gara musu ni ne mai gargaɗi ga azabar Allah kar ta sauka gare ku, kuma ni ne mai bayyana muku gargade. Kama anzalna alal muqtasimin.
كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Kama anzalna alal muqtasimi ala yahudi wan nasara, su sun aka kasa Qur'ani, su yi aiki da wanga ɓangare wanda ya daidai da ra'ayinsu, suke aiki da wanga ɓangare na Qur'ani. Shine Allah ya bayyana al-muqtasimin, ya ce alladhina ja'alul qur'ana, waɗannan da suka sanya wato al-Qur'ani, ay kutubuhum al-munazzala alaihim iddin, ay ajza'a haisu amanu bi ba'alin, suka yi imani da sashe, wa kafaru bi ba'alin, suka kafirce ma sashe. Wa qila al-muradu bihim alladhina kasamu durqa Makka, waɗannan da suka so suka kakkashe hanyar Makka, suka kakkasa ta, wato yasudduna nasu anil islam, suna kange mutane ga musulunci. Wa qala ba'aluhum fil qur'ani sihir, wasu suka ce ma Qur'ani sihiri ne, wa ba'aluhum kahana, wasu suka ce bokanci ne, wa ba'aluhum shi'r, wasu suka ce waƙa na, wasu kuma suka koma gehe suka tsaya su manyan kayarai, ana zuwa ana tambaye su akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna wa manzon Allah ƙarya, suna faɗan abin da sun ga dama, manya manyan ainihin kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To duk dai Alqur'ani yana yi mana bayani akan su. Wa rabbika, na rantse da ubangijinka, la nas'alannahum ajma'in, tabbas sai na tambaye su gaba ɗayan su, amma su'alu tawbihin, tambaya ta zargi, amma kanu ya amaluna, ga abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ka kare mu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Fasda bima tu'mar. Lokacin da addinin musulunci ya taho, ba a ci gaba da bayyana abubuwa bayyane ba ga hili, ana yin sa ɓoye-ɓoye. Ko kiran sallah ma sannan ɓoye ake yin shi. Sai da sai na Umar ɗan Khaddabu, bakin cikin 'yan Shi'a, sai lokacin da Allah ta'ala ya kaddarci musulunta, abubuwa suka bayyana. Sai da na Abubakar As-Siddiq radiyallahu an yana cikin wanda ya kama talla addinin musulunci, a zo nan a kwaɗi, a zo nan a kwaɗi, haka dai sahabbai suke ta wahala. Sai Allah ya ce ma dai fasda abin ma tu'mar, yanzu ka bayyana abin da an ka umarce ka da shi, ai ijhar bihi wa amri, ka bayyana shi, ka zartar da shi, a hito ga hili, a duk abin da ka faruwa ya faru. Wa a'rid anil mushrikina, kawai da kanka ga mushrikai, cewa wa a'rid anil mushrikina, kaya a yi magana akan aje ayi jihadi kenan. Inna kafainakal mustahzi'in, mu mun ishe ka masu istihza'i, masu maka izgili ya sayyidina Rasulullah, mun ishe ka akan su bika bi ihlakina, wato kullum minhum bi'afa, za mu halaka kowane su da nasu aibi, shine Walidu dan Mugira da Asi dan Wa'ilu da Adiyu na Qaisin da Asad ibn al-Muttalib da Aswad ibn Abd Yagusa. Su wane ne an musazi'ina ga manzon Allah? Alladhina yaj'aluna ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da ke sanya wato ainihin wani abin bauta na daban tare da Allah, wato ainihin faso bai alamun, da sannu za su sani. Nan inna kafainakal mustahzi'in, a ƙarƙashin inna kafainakal mustahzi'in, mun ishe ka masu istihza'i, mu mun isa ma ga masu istihza'i iskidi gare ka. Shekaran jiya mun karanta zance Allah, qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Mun karanta ta akan wancan mai ce zarafin manzon Allah dan Bauchi. To ƙarƙashin inna kafainakal mustahzi'in akwai abin da ya kamata mu kula da shi. Duk wanda fito yana cin zarafin manzon Allah, sai Allah ya tozarta shi, sai Allah ya walakanta shi. Tunda Allah ya ce ma annabi inna kafainakal mustahzi'ina, ku tsaya ku sa ido ku ga yanda Allah zai kaskasar da wannan Idris dan Bauchi. Ku bari ku ga yadda Allah zai wa ƙarshen rayuwa ce. Duniyan nan da yarda Allah sai ta gane walakance karkarci. In muna da rayuwa, in ba mu da rayuwa, in dai ya rige mu mutuwa ko bai rige ka mutuwa ba, za ka ga ya lamari ne zai kasancewa. Kuma sai Allah ya walakanta shi. Ina ɗan Kano yake? Ina ɗan Kano? Shugaban mai zagin sabon manzo Allah a Najeriya, ba sai da an ka gane walakance ba? Ba sai da an gane walakance ba? Walakantar da mabiya ne ba su yi tsammanin wallahi ya same ta ba. Ko shi bai zato wallahi. To balle wannan da zai zo wai ana magana, wallahi da za ku ji asalin wannan magana tashi. Wasu waliyan Allah yana ɗauko yana ce ma mushi wani, mushi wani, mushi cikina ya jiyo dumin wane, har ya dawo ya neman taimakon wane wane wane, yana kawo su, sai ce ko manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam. Wannan bakin ciki da ya samu na taɓa manzon Allah, za mu manta da shi? Wai har a zo wai a samu ƴan ƙungiya ta a zauna da su, Kwamishinan shari'a ya tona asiri jiya, a zo a zauna da su, a tattauna su yadda ya yi kure ba daidai ba, za a kira shi. Wai amma daga baya su aiko takardu su sun jaye muƙabala, sun jaye tattaunawa, wai sun goyi baya ne. Wallahi duk ku tattaru kun goyi bayan banza banza. Wallahi ku taɓa manzon Allah banza na, kun goyi bayan banza banza, kuma duk za ku walakanta da yadda Allah. Alhamdulillah, an samu 'yan salafiya masu ra'ayi ne da waɗanda ma suka yi karatu inda aka tallaba aƙidar can Makka, sun taho da kansu sun bayyana yayi kure. Akwai wani ɗan Jos, wani malami ɗan Jos, ya yi adalci, ya ce wallahi yana kira ga 'yan ƙungiyar su ji tsoron Allah, a zo a faɗi gaskiya. Ya ce lokacin da wancan ɗan Kano Abdul Jabbar ya taɓa ma'aiki alaihi salatu wasalam, ya ce ai mun haɗa kai da su gaba ɗaya, mun zo domin mu ga wato an magance matsala, an kai nasara. Ya ce to yanzu shi kenan don wani ɗan uwanmu wanda ake da aƙida guda da fahimta guda ya yi su'ul adabi ga manzon Allah, ya yi abin da bai dace ba, ya yi mummunan dubuwa ga manzon Allah da rashin ladabi, kuma sai ku ce a'a za ku shiga mai. Ya bayyana cewa wannan abin sam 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 bai dace ba. Ya bayyana cewa wannan abin bai dace ba. Ya musu bayani mai kyau. Wannan ɗan Jos ya yi adalci, ya adalci cikin jawabi ne. To wannan haka ya kamata a yi. Sannan kuma sauran mallamai na 'yan ƙungiyoyi da sun ka ƙyale, to su ma ba su yi adalci ba. Tsakani da Allah, irin wannan matsala ya kamata su hito su bayyana ma al'umma ya yi kuskure, saboda gudun kada wani shi ma ya ci gaba da yi. A kama cin zarafin manzon Allah ana walakanta shi. Mu kukkulle littafai mu aje, a kukkulle kasuwa, a taho da a koma wata kala. A tafi ukanin duniya da abin da a cikinta ana taɓa sayyidina Rasulullah. Da haka wannan bai kamata ya kowane malami tun da wanga kana da fahimta da shi, a'a bari ka yi shu. To bai dace ba. Shiru ɗin ka aibi na ga addinin musulunci. Mun sami irin wannan matsala Sokoto. Ana gwagwarmayar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa malaman da ya kamata su fito su yi bayanin sahabbai na da daraja da matsayi, amma suka kiya. Wannan kaga in ka diba bai dace ba, saboda abin da ake faɗi wani kowane malami gwargwaro yana da waɗanda suna da fahimta da shi. Sadda ka hito kai bayani sai a fahimta cewa lalle lalle abin da ake faɗi gaskiya na. Sadda ka ƙyale ka cuci al'umma ka, ka cuci magoya bayan ka. Kware ko magoya bayan su ko har gobe sai su kama adawa da da'awa, kuma abin ga daidai na. To saboda haka ga wannan muna ƙara kira ga malamai, sadda duk matsala ta taso, kana tara malamai a masallacin jama'a ko kana tafsiri, kana tara malamai a makarantar ku, kana tara malamai a wurare kaza, kuna bayani an taba manzon Allah, an taba sahabbai, an taba abin da bai, an yi abubuwan da ba su dace ba. To shi me zai hana mutum shi to shi bayani? Sai kai to kai bayani domin amana kake, amana kake. Sannan ina malaman hudubobin juma'a? Ana sa a yi huɗuba ran juma'a domin abubuwan da ke wakana ranar juma'a. An taba manzon Allah an yi shi, to wanda na za ta ba da juma'a a kuma kulla huɗuba. An taba manzon Allah duk ranakun juma'a ya kamata limamai, har in limamai na waɗanda ba su canza huɗubobi, to in an sallama sallah sai su riƙa bayar su yi bayanin abin nan bai dace ba. To yana cikin abin da su kuma za a faɗakar da al'umma. Wannan tunatarwa ce ta ya kamata duk malamai da limamai har masu sallar salawatul hamsa a shiyoyi, in aka taɓa manzon Allah ya kamata kowa ya san an taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an taɓa manzon Allah. To, kes ɗin Debora ko? Allah sa a mu. Saboda haka inna kafainakal mustahzi'in alladhina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan akhar fasawfa ya'lamun wa laqad na'lamu. Muje.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun. Lalle hakika mun san waton ƙirjin ka yakan waton ainihin yakan ƙunƙunta da abin da suke faɗi min al-istihza'i wa takzib, na izgilanci da ƙaryata ka. Abin da suke faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun san baka jin daɗi. Fasabbi bi, amma dai fasabbi bihamdi rabbi, ka yi tasbihi da gode ma Ubangijinka, ka ce subhanallahi wa bihamdi, wa kun minas sajidin, ka zamo cikin masu sujuda. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, bauta ma Ubangijinka har mutuwa ta zo ma.
Abin da ake so dan adam ya yi tabota Allah subhanahu wataala har mutuwarsa ta zo. A cikin wannan karatu akwai wani abu da ya kamata mu kula da shi. Abu biyu daga ciki da ya kamata mu ƙara mai da hankalinmu, musamman a wannan lokaci. Zancen Allah, fasabbih bihamdi rabbika. To tasbihi abu ne babba mai daraja mai matsayi. Mu yawaita tasbihi. Malamai na ganin tasbihi ya yi komai daraja. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, baqiyatus salihat. Shi wadan bodo ai ya rubuta littafi ko Tanbihatul Wadihat fi ma ja'a fi baqiyatus salihat. Na Muhammad Bello, Tanbihatul Wadihat fi ma ja'a fi baqiyatus salihat, akan darajojin da a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala mizan, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ga abubuwa guda biyu a wajen faɗa da baki za sauƙi, amma a ma'auni ranar alƙiyama ya cike ma'auninka. Subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim shine tasbihi. Tasbihi, Annabi sallallahu alaihi ya iske ɗayan matarsa ta yi ni tana zikirin Allah, sai ya ce na yi abin da ya wuce naki kai tsaye. Mina na manzo Allah karanta subhanallahi bihamdihi adada halqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. To haka ya kamata mu riƙe tasbihi, mu riƙe zikirin Allah, mu riƙe salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe salatin manzon Allah bai kunya duniya da lahira. Duk abin da azzikiri mu riƙe shi, mu yawaita salatin Annabi da Ibrahimiyya, mu yawaita salatin Annabi kowane iri. Duk wani salatin da an kaji bayan Allah sun bai, babu jabun salati. Ƙwace akwai jabun salati, ƙarya yake. Babu inda manzo Allah ya yi batun jabun salati. Duk abin da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, shi annabi Qur'ani ku yi mai salati. An tambayi manzo Allah salatin sa bai cikin sallah, ya kawo Ibrahimiyya. Ibrahimiyya ma kashi kashi ne da tagayyurul alfaz, canjin alfaz. Sabon manzo Allah sun yi salati daban-daban. Sannan zan gaya muku wani abu: duk wani malami da a duniyar nan, kowane ne shi, ya yi nashi kalar salati. Amma in an ka tashi renin wayo, sai a ce salatul fati ba ta da asali, salatin fati ta. To ai mu san fati ba, fati suna na, fati suna na, kuma babban suna na, dan mu Fatima mun ka sani fati. Fatimatu Zahra sunan da ba mu san kamata yana ba, sunan shugaban mata ƴan aljanna na su ga walakantawa. A ce wai salatin fati don ɗaya kakkai. To ina faɗa muku salatul fati salatin ƙwarai na, ku yi ta salatul fati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة الفاتح صلاة gaskiya na, ina maimaitawa. Salatul fati salatin gaskiya na, Aisha akwai lada mai yawa. Magana cewa ai cikin kwana an ka ba wani shi, to ko kiran sallah mu cikin kwana an ka ba Abdullahi ne Zaid bin Abdurrabbi shi. Kiran sallan gada muka yi a riwayar Buhari, Abdullahi ne Zaid bin Abdurrabbi cikin kwana ya mulkin kiran sallah ya faɗa manzo Allah, manzo Allah ce a tai a ci gaba da yi cikin kwana. Kuma Jibrilu ya sauko da daidai wanga kiran sallah da Allah ya gwada mai cikin kwana. A san da haka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa abubuwa da yawa na waɗanda ake wa ilhama, bayan Allah da aka wa ilhama, kuma ilhamar ta tabbata, kuma abin da aka wa mutane bisharat kuma ta tabbata, da abin da ake samu cikin kwana da sahabban manzon Allah da Allah ya cusa mu abin da suka yi, kuma manzon Allah ya yarda da abin nan da suka yi. Ke muwa ƙasan ka tamu wa kai, ku bar ganin muna abu, wallahi renon Mujaddidi Dan Fodiyo muke. Mujaddidi wa Allah ya ba mu shi da sa duk wani hangar suna tambada su ko lalaci ko wani abu, mu bisa ga tarbiyyar nan ta mujaddidi muke sama gare ta, sai ka gane mu tsatsatsaf don ɗaliban ta mujaddidi muke. Ba kowace ƙasa an Allah ba irin mujaddidi Dan Fodiyo ba. Tun bayan Allah gada kuka ji ana magana da waliyi wani, waliyi wani, wallahi da yawan su in kun tara su ba su kai kamar shi wannan gode ba. Dan shi mujaddidi na, wani wallahi waliyi na ba mujaddidi na ba. Sannan mujaddidin fi da'awa, mujaddidin fil jihadi, yayi rubutu littafai, sannan yayi jihadi. Duk wani da ya ce wani wani sunaye na, amma shi duk Allah ya tattara mai yawan, kuma Allah ya mai ijaba. To Dan Bodo ya tabbata mana salatul fati daidai take cikin littafai ne da yawa. Daga cikin littafai ne akwai salatul qadiriyya. Sannan Amirul Mu'minin Muhammad Bello cikin littafi ne Infaqul Maisuri ya kawo salatul fati. Sannan mujaddidi cikin littafi ne na salati wanda ya yi muna, ya yi littafi da bai da yawa na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya kawo salatul fati. An gane ko? Dalailu nashi ya kawo salat hada munajatu ko da cikin munajatu da ajaibatu shi sumas na Shehu.
Duk sun kaya ka salatul fati. To wani banza banza na to ya ce mana ba a salatul fati, mu yadda? A'a, a ci gaba da salatul fati, salatun nariya, salatu tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat, salatun kamila, duk ai ta yi. Wala mallam ba gano duk wanda ya samu daraja duniya ga da salatin manzon Allah samu daraja. Wallahi mallam mai Dalailul Khairati Jazuli, mace ta zo ɗiban ruwa, yana tsaye yana biɗan ruwa, ya ga ruwa sun bulbulo ta sha ta tayyata. Ya ce wai Allah, da ina ki samu matsayin ga? Tace da salatin manzon Allah. Shi amuware Dala'ilu duk ƙasa ga babu gidan albarka da babu Dala'ilu. Duk matsayin mujaddidi Dan Horo da har ce ko da ya rasu akwai Dala'ilu da saba da 20 saman agalemi ne cikin hubbari ka sani. Saboda hakan ga wannan salati suna jina da mu yi ta yi. Dan Allah ba ka ganewa sai ka zo ran kiyama. Kuma in kana son ka jaraba, in kana cikin bakin ciki na talauci ko rashin lahiya ko baka da aure ko baki da miji ko wata curuta ko mahita ko kana cikin kunci, har irin da yanzu sallar gada ta yi kusa, duk buƙatar da gare ka ga lakani, ka zauna kai salatu Tunjina kafa 1000 zama guda baka tashi ba, awa 3 ya kai. Amma mun saba awa 3 ya kai. In ka ƙara roƙi Allah ka gani, ba ni labari. Zama guda lahi kafa 1000 aka yi dai. In ka ƙara roƙi Allah ka gani, wala za ka yi mamaki. Wani bawan Allah, Allah mallan talauci yake ciki, ya yayo wani dan uwa da ya taimaka da mai da jalli bai yi ba. Wallahi mallan ya koma ga Allah ya samu ta da jinan ga cikin dare ya ƙare ta ana a salatu. Ya dawo da masallacin su bayan ya gamu da wani dan gida, ce kai wani wai na maganin ke ce ka san harkoki, ya ce halan babu harka, ya ce cimbin gida ɗan anjima. Yana cin mai gida la ya ɗauko jari ya baci, ya ce to ga jari a ta yi ta harka, ya ce lalle aje hijab. Waga ƴan karamata salatin annabi. Duk tsananin da kake ciki in kama salatul fatiha 101, 101, 101, ka gani buɗi albati da ma wale ka za ka gani Allah zai buɗa ma wallahi. Wala mallam mu wanga mu jaraba, an jaraba, an yi, an saba. Wanda bai yi ba mu ce sai yayi ba. A gane ko? Saboda haka mujarraba na an jaraba salatin annabi, kamar mai son yin walkin annabi da ya kama Allah sallallahu alaihi wasallam mun nabi umi dubu kullun da dare kwanta. Wato mu laƙunƙuna mu yadda da laƙani. A gane ko? Don mun yi mun gani, kuma su mujaddidi sun yi laƙunƙuna, sun yi mana rubuce rubuce, kuma mu yadda akwai laƙani. Wanda bai gani bai ya asibiti can a yi ta aune aunen turawa. Ba mu ce ka a zo ba, amma mu dai mun yadda da waɗannan laƙunƙuna ko. Saboda hakan ga mu yawaita tasbihi, mu yawaita zikiri, sannan wa kun mina sajidina, mu yawaita nafila ga tahajjudi nan, qiyamul laili, ai ta nafila. Duk wanda ya yawaita nafila yana samun kusanci ga annabi, yana samun kusanci ga Allah. Wani sahabin annabi sallama mai wayo, duk inda annabi yake yana tare da annabi, duk inda annabi yake yana tare da annabi. Abu guda ka raba shi da annabi, in annabi ya shiga gida sai ya dawo bakin kowa ya zama dai. Annabi na hitowa sai shi biyo shi. In dare ya annabi ya shiga ya dawo ya zama bakin uwa. Su bayan da yi da annabi ya hito sai ya biyo shi. In za a jihadi yana tare da annabi. Wata ran annabi ce kai to mi haka so in kai na kuɗi ko mulki ko, ya ce mi haka so. Kai wanga sahabi akwai wayo gare shi, inna lillahi wa inna ilaihi. Annabi ya ce waɗi mi haka so, sai ya ce murafaqataka bil janna, duk inda kake aljanna ina nan. Ka ji wayo? Wato wanda yake nan duniya da annabi haka sau ya kiyama duk inda annabi yake yana nan. Annabi ce awa gaira zalika, akwai dai wani bancin wanga? Ya ce a shi dai. Sai annabi ce a'inni ala nafsika bi kasrati sujudi, kai ko taimaka min da yawan nafila. Ashe yawan nafila qiyamul layli na sa mutum ya samu kusanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kusanci ga Allah. Ashe ka diba ka diba rahama Allah ta yi kaso ran kiyama da zama kusa ga annabi. To ka ji mai biɗar taimakon annabi, kai dan Bauchi kowa ka san taimakon annabi. To ga mai Allah, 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 Allah ka babu duniya da lahira don annabi Muhammadu. Allah, Allah, Allah ka babu duniya da lahira don annabi Muhammadu. Allah, Allah ka babu duniya da lahira don annabi Muhammadu. Allah ka biya mu da bukatocin mu na duniya da lahira don annabi Muhammadu. Ya Allah ka tunkuɗe mana sharri da bala'i da musiba da tsotsai da miyagun kaddara da asara don annabi Muhammadu. Kai mu da albarka da mu da zuriyar mu don annabi Muhammadu. Kai mu da ƙarshen ƙwarai don annabi Muhammadu. Ka ba mu ceton annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ka sa mu cikin waɗanda za su samu taimakon annabi sama ran kiyama wanda muka samu da duniya.
Ka ba mu ci gaba da mu da iyalinmu cikin samun ci gaba da taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira. Sai mu ci gaba da tambayoyi ko? Na'am.
Alhamdulillah, Allah gafarta malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne game da itikafi, ya ce Allah gafarta malam, ina son itikafi na kwana guda. Shin sai na yi niyya? Kuma idan na shiga ƙarfe 10 na dare yau, shin sai gobe ƙarfe 10 zan hita?
A mai son itikafin kwana guda ana yi, amma ka sani za ka shiga da itikafi kayan haɗuwa rana. In ka shiga kuma sai gobe bayan haɗuwa rana. Eh, ba wai da daddare ka shiga kai to kayan maraice ba. Kuma sai an yi niyyar itikafi. Eh, na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce Allah gafarta malam, ni ne idan ina sallah na cika ina ta tunanin abubuwa daban-daban. Ina ta tunani barkatai, don Allah malam, menene hukuncin sallata?
To wato wa man ja'ala fikiru bi na ijma malamai alari bi umurin duniya, kuma wanda tunani dai ya taka matsalolin duniya, akwai sallah ta ladar dai ta rage ko na kasa sawabu, akwai da yawon duniya. To wallahi yanzu ka matsalolin duniya kaka yawo, kana sallah matsalolin sun yawa, ko ba haka ba? Allah shi agaje mu. Shi da sace yana sallah yayi yayi mai yawa. To wani babu na ce wani can ta kuɗi, wani can an kama dan uwa ne, wani can kaza ya faru, wani kullum matsalolin sun yawa. To amma abin da ake so, sanda zaka shiga sallah ka bayyana ma al'amarin ka ga Allah, kuma ubangijin nan da zaka sallah don shi shi na mai tukuɗi ma wannan abu. To duk wanda rayuwar ta ɗanta ta dawo, to sallar ka tana nan. Eh, matsawar dai tahiyyar bata kai ka kammance abin da kake na sallah ba, to wannan sallah ta lalace. Allah shi agace mu.
Mai tambaya na gaba ya ce Allah gafarta malam, mutumin da ke kiwon kihi, ko ya halatta ya dinga ci sai da naman musai, kuma idan ya girma shi kihin ana iya a ci shi ta haka?
Eh, wai kamar ki ana kama samun masai ana bashi, yana ana ɗauko masai ana bashi yana ci da sauransu. To addinin musulunci bai hana ma dabbobi su ci masai ba. Addinin musulunci bai hana ma dabbobi su ci masai ba. Mu dai gare mu an ka hana mu ci masai, amma dabbobi suna cin ma abin da amma sai su ci shi. Amma dai abin da inda matsala take, to shi masan zai saye, saboda mu addinin musulunci duk abin da an ka haramta mana ci kuma an hana mana sai shi. To wannan shi zai kula da shi. In wasu na za su kama masai suna sai da masai, to shi kuma ba a yadda da wannan. Amma idan ba ta za tana ta samu masai ta ci kuma wannan daban.
Mai tambaya na gaba ya ce Allah gafarta malam, don Allah ina neman taimakonka, ka taimake ni da addu'o'in da zan dinga karantawa don ina cikin jarabawa ta NECO da WAEC.
To wani ya ce yana biɗar taimako na, to mi za ku ci haka? Wani sai ya ce ba a biɗar taimakon manzon Allah. Ka ji wani ko? Yana biɗar taimako na. To ni abin da zan ce mai, taimakon da zai mai shine addu'a. Yana WAEC da mi NECO. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala wato ya bashi nasara, shi buɗa mai, shi bashi dacewa da shi da duk ire-iren shi. Wannan shine addu'ar da za mu yi mai. Ana neman kowane musulmi, ana son ka ce ma ɗan uwanka musulmi ya ma addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabinsa, kar ka mance ni cikin addu'arka. Kuma abin da zan faɗa mai, duk wanda zai jarabawa da yarda Allah, idan zai rubuta jarabawa yayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hasbunallahu ni'mal wakil kafa bakwai, sannan ya rubuta, ya je wajen rubuta jarabawa, insha Allah zai samu nasara. Kuma sanda zai rubuta ta ɗan yayi salati ga Annabi. An ce ma duk karatun da aka faɗa ma makaranta ko aji, ana gama rubuta ma karatun nan da komai ka karanta ka taddaka, kahin ka ruhe ka yi salati ga Annabi ka ruhe. In ka taho wurin buɗa shi salati, za ka yi mamaki. Ai mai ya ko abu ya ɓace kan rasa inda ka aje hansa ko wani abu, yi salati ga Annabi ɗaya da wa zaman ka. Yanzu kana tunawa, ai tuna, ai abin tuna shi haka da zarar wani abu ya ɓace kai dibi ka dibi ka rasa da yake, yi salati ga Annabi ɗaya da wa zaman ka. Yanzu kana tuna inda yake, ɗaya ka tashi ka ɗauko abin ka. Ku jaraba ku gani, kai Annabi wa ya wuce inda ka san shi. Mu ci gaba dai.
Mai tambaya na gaba ya ce Allah gafarta malam.
Na'am.
Allah, menene hukuncin wanda ke gaba da mahaifansa, yana ganin wai suna ƙuntata masa?
Mai gaba da uwaye ne yana ganin suna kuntata mai, to ya saba ma Allah kuma ya yi haramun. Yana ganin suna kwakwanta mai, da ba su haihu ba suna kwakwanta mai. Addinin musulunci uba ko kashe ɗa ɗaya ba mai hukunci. Bai aka ta annaba ko kashe ɗa ɗaya yayi ga musulunci ba a cewa ya kashe ɗa ɗaya ba, dan shi ko ya kashe ɗa ɗaya ya kashe kai. A dan shi sani wa A wurin kawai ce to ya samu sa'a shi kashe ɗane da ka kashe ɗan ko ka kashe musulmi, a ka yi kashin kai. Amma ana nuna ma matsayin ubana, sai dai kaga ƴan aka ma an ka kai ka gidan yari rai da rai, ai kaga kai ma ka mutu kenan. Ko bai aka ta annaba ko tsare ka ɗaya an kai, don ba ƙyale ka ɗaya za a yi haka zalla ba. Amma dai ana nuna ma ɗa, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Da ka su ko uwaye akwai masu matsaloli waɗanda kullum sun yi da ɗiyansu, kullum sun azabci ɗiyansu. Shi kuma ba a son uba ya kasance haka nan. Amma duk abin da uba yi wa yaro, ɗa shi ya haƙuri, jarabawa ta kowa da irin uban da ka bashi. Baka da kamar babanka, ka bi shi, ka yi mai ladabi, ka kyauta mai, kowane iri na ka bi shi a hankali. In Allah ya so, rayuwarka za ta yi kyawu. Eh, ka bar gaba da uwayenka, ba uwa ba ko uba ko wani musulmi an hana gaba da shi wanda ta wuce kwana 3, balle uwa da uba. Eh, wannan kuskure ne.
Mai tambaya na gaba yana tambaya ce, Assalamu alaikum malam. To Allah, menene hukuncin hitar da mata ke yi zuwa sallar tarawihi a shiyoyin da ba su da kyawu?
To ko shi wanda adda kyawu, ai ba ce mata su kama ita zuwa tarawihi ba, irin waɗannan tarawihi da su tahajjudi da sauransu. Abin da ya cancanta ita mace ita ya sallar ta gidanta ya hilada. Hadisai har sun yawa cikin Musnad na Ahmad ibn Hanbal da Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba cewa mace ta yi sallah gidanta ya hilada. Ba mace ba, ko kai sallar nafila gidanka ka hilada. Abin da sa ba a son ta'dilul masajidi, barin masallatai babu kowa ba a so, amma sallar nafila gida ta hilada, wannan babu ko kokoto ga malamai. Eh, balle mata, sallar barin malama Aisha bata da mace ta zo ta yi ba a zamanin su ba, saboda yanayin da ake ciki na samun matsaloli, balle zamanin mu na yanzu. Saboda haka har in ma mata za su yi ta a wani masallaci, to yanzu masallacin nan ƙofar mata daban, ta maza daban, inda mazan suke zan babu mata wurin. A gane ko shi zan babu mata wurin. Sannan kuma a yi taka tsantsan. Duk masallatai mu ga sunan da yawa, mata ai suka mai sallolin tarawih a cika ai salloli, amma akwai ka'idodi. Lalle ya kasance wuraren da mata ka zuwa ba ta nan maza ka yi ta ba, inda mata ka taro kuma babu maza wurin. Sannan tarawih da wuri wuri na kuma da gama kowace sai gidansu, sai gida. Ba irin sallar tahajjudi da za ta yi to kuma 12 na dare ba, sannan dare yayi kowa ya ɗauki kawace. Sai haka duk inda mata ka tarawih a sa ta ka tsantsan, kuma su mata su ji tsoron Allah, sannan mazan ma da ka zo a ji tsoron Allah, sai ai ta ka tsantsan. Farillan ma an ce akwai matsala, balle nafila. Don haka su zan shiga oyi daban, kuma su zan saurin ita kayan maza su ita, kuma a dai ɗauki matakai gudun kada a faɗa mabanna, kuma Allah shi kare.
Wannan ya ce, Allah gafarta malam. Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce kamar haka. Da Allah, ni ne ke son wata boyar Allah. Shin ko na samu a cikin sallar tahajjud in yi addu'a Allah shi mallaka min ita?
Wani na ka son ya aure wata, amma yana son ko cikin tahajjudi ya addu'a Allah ya mallaka mai ita. To abin da ke faruwa shi istihara. Ba wa ga istihara da aka ta aljannu ba, ta bugun ƙasa a ce an yi istihara, wannan wata ƙarya ta ce an yi istihara an ce kaza, ƙarya na. Ko shi ya san gaibu? Babu wanda san gaibu sai Allah. A wannan duk ƙarya ce. Istihara nafila raka'a biyu, a roki Allah duk abin da ya zama alheri, shine istihara yayi. Sannan ya roki Allah cewa wannan bai Allah da ya kaso in auren ta alheri ne, to in ma sai kai Allah tabbatar da alheri ciki, ya roki Allah ya kome. Amma ba za ka roki Allah ya mallaka ma ita, ya maka da ya maka, saboda yana yawa ya kasance kila ba alheri ce gare ka ba. Eh, ka roki Allah da ya da abin da ya zama alheri gare ka, wannan shi da abin da an mafifici. Kuma ba ka roƙon Allah ya mallaka ma abin wani don ɗayan wani ta, ko da yawa matan wani ta, ba matan ka ta ba. Ka dai roki Allah kana son wanci, kuma Allah ya kaddare wance za ta zama matarka. An gane ko? Za ta zama matarka kuma da alheri. In ba alheri na ba, Allah ya sanya ma da ita abin da ya zama alheri. Shi dan adam kullum in zai addu'a, shi roƙi abin da ke zama alheri gare shi, kuma Allah zai iya baka ita sosai.
Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum. Da Allah malam, yana halatta in siya matar da zan aura waya bayan na biya sadaki domin mu dinga gaisawa?
To a halin da ake cikin yanzu, mata ba a son a ba su da waya tsakani da Allah, saboda bala'uka da musabbin da ke faruwa na waya ta kan kawo haɗurra, kuma waya ba ta cikin ƙa'ida ta aure ga addinin musulunci. Sadaki shi an matsala aure. Saboda mu ba za mu ba da fatawoyin kama sai ma mata waya ba, domin wani yakan biya sadakin bacce amma ba auren ta ma ya kason yi ba, waya ya kama yi da ita kullum suna duk wanda ba su dace ba. Ya zamanin yanzu har bidiyo ake yi na wayoyi na zamani, ta gwado mai tsirecin ta, shi gwada mai nata. Zamanin yanzu cikin dare wasu abubuwa daban-daban aka yi da ke zama lalaci. To kaga in an ka ce ai wani shi wayar da zai mai ta lalaci ci ba wanda ya dace bace, ko ba haka rana ba. Sannan addinin musulunci dan ka biya sadakin mace da bilimi ba cewa ya koyi ta haɗuwa da ita koyi ta mu'amaloli ba.
Duk addini irin abubuwan da ake gaskiya duk addini ba yadda ya da su ba. Don haka ba za mu buɗe wannan kowa ba. Akwai saddu zara'i ga mazhaban Malikiya. Duk abin da ka iya kai ga haramun ko ɓanna ta abko, shari'a ba ta ce a ba da wannan dama ba gaskiya.
Mai tambaya na gaba ya ce, Allah gafarta malam, da Allah ko yana halatta a bi mai shan sigari sallah? Kuma da Allah, Allah gafarta malam, ina son a yi jan kunne ga masu yin buɗin baki da sigari, kuma da sahur da an kira sallah za su kunna sigari, kuma da gama sahur za su sha sigari.
To shi ne mai shan sigari ko an bi shi sallah akwai sallah. Domin ita taba ga asalin addinin musulunci taba ba ta da komi. Ta asali, asalu taba ba ta da komi. Da wanga ta gari da aka sha har sigari asalin komi halat. Wannan shi ne ƙa'idar. Shi Abdullahi Gwandu ya bayani a cikin Diya'u Siyasati, taba da komi. Amma abin da ya fitoro daga baya, samun wasu abubuwa da a cikin ta masu cutarsuwa. Shi ko addinin musulunci duk akwai abin da ka cutarwa, to za a ci ka ashe darara la dirara. To tun da har masu taba ka nuna ciki su rubuta akwai cuta, to ka kasha. Duk abin da an ka rubuta akwai cuta, ka a sha. Tanaza'a ashyahuna fi taba. Wa ba'dhum qad hakamu wa ba'dhum rawaw alal wa lam tasih riwayatul jawazi. Ba haka an ka ce ba, malamai sai saɓani ga shan taba. Wasu na ganin halatta, wasu na ganin haramta. Amma waɗanda ce halatta ana ganin hujjar su bata inganta ba. Ina ganin ai Nana Asma'u ta yi ta ko? Nana Asma'u ko? To saboda haka dai ala ayi halin kaji su mujaddidi masu ɗiya mata masu ilimi mudibu mudibu. To saboda haka ala ayi halin dai taba akwai maganganu ƙwarai, kuma wannan Bulkini da wannan duk dai su yi maganganu sosai akan matsalar taba. Saboda haka dai tunda an ce tana da aibi kuma tana cuta ma zuciya da abin da doktoci na bari, to a bari. Duk abin da an ce yana da aibi a bari, amma don an bi mai shanta babu komai. Ai mutum ko yana aikin fasikanci, biya ta sallah sai dai makruhi, amma in an bi shi sallah ta yi. In an bi shi sallah ta yi. Shehu Abdullahi Gwandu cikin abin gadinsa, cikin Miftahu abin nan, ya yi magana akan cikin Alfiyatul Usul tashi cewa hadisu sallu halba la ilaha illallah, hadisu sallu halba man yaqulu la ilaha illallah fisqan shamila. Haka ya ce, hadisin da ce sallu halba man yaqulu la ilaha illallah, ya ce fisqan shamila, ko fasiki kan biya ya ce shikenan ka bi mai la ilaha illallah ko akwai sallarka, illa dai kai makaruhi. Sannan karin buɗe baki da taba bai dace ba, ba sunnan manzon Allah ta ba. Sunnan manzon Allah buɗe baki da dabino ko kayan marmari. Da haka mutum ya yi sunnan manzon Allah. An gane ko? Ya sunnan manzon Allah. Na'am. Na'am. To an ce babu lokaci mai yawa na addu'a. Mallam Bashir Bala Mai Goro, in muna addu'a. An ce a taƙaita.
اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه، وفي هذا اليوم فيما بعده من نور تهدي به، أو رحمة تنشرها، أو رزق تبسطها، أو نور تكشفها، أو ذنب تغفرها، أو شدة تدفعها، أو فتنة تصرفها، أو معافاة تمن بها، برحمتك إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا أسألك بجاه الفاتحة وفضل الفاتحة وما أنزل عليه الفاتحة أن تفتح علينا خير ما في الدنيا وخير ما في الآخرة. فاصرف عنا شر ما في الدنيا وشر ما في الآخرة. اللهم إنا أسألك بجاه المصطفى وبجاه شيخ تاج العارفين أبو الوفا وبجاه شيخنا عبد القادر الجيلاني وبجاه شيخنا أحمد التجاني وبجاه شيخنا عثمان بن هودي وتغمده الله برحمته. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Mu cika da Fatiha. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.